Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattaunawa akan hanyoyi da dabaru da ya kamata mutum ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin muna tattauna babban malam, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, a cikin tattaunawa da muke, idan masu kallo suna bibiyan shirin, muna magana ne akan wani mataki na rayuwa ko wani mataki da yake da muhimmanci a rayuwar yara wanda ya kamata a bashi kulawa na musamman, wato marhala na murahaka. Mun tattauna akan yadda za a yi mu'amala da yara a cikin gida, yadda za a iya za su yi mu'amala da su, hanyoyi da dabaru da ya kamata a bi, don mun tattauna su a episode da ya gabata. Yanzu malam za mu fita wajen gida, tunda yara dole suna rayuwa a cikin gida ne da wajen gida. Za mu ɗan waiwaye malam a kan yadda za mu mu'amala da su a cikin gida, sannan mu bi su waje mu ga yadda ya kamata a yi mu'amala da su, yadda za a bibiye su a ga yadda sakamakon wannan tarbiyya da aka musu a gida take.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce rufi alƙalamu an thalathi.
Na'am.
An ɗauke alƙalamin rubutun alhaki akan mutum uku.
Na'am.
Sai ya ce anil majnun hatta ya fiƙa.
Na'am.
An ɗauke alƙalami na rubutun alhaki akan mahaukaci har sai ya warke.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa anin na'im hatta yastaqiz.
Na'am.
Haka an ɗauke alƙalamin rubutun alhaki akan mai bacci, da abin da mutum gani a mafarki ba za a rubuta masa alhaki ba.
Ko yayi a mafarki.
Ko yayi a mafarki ya kashe wani ko an kashe shi ko ya yi zina ko ya sha giya, duk ba za a rubuta masa alhaki.
Na'am.
Ko ya mirgina kan wani ya faɗa kansa ko da ya barar da wani abu ko ya kifar da wani abu ko ya gangara kan jariri ko kan wani abu da a cikin bacci.
Na'am. Na'am.
To wannan da an ɗauke masa alƙalami.
Na'am.
Sai ya ce wa anis sabi hatta yahtali. Sannan an ɗauke alƙalamin rubutun alhaki akan ƙaramin yaro har sai ya balaga.
Na'am.
To a bayanan da suka gabata mun yi bayani akan alamomin da ake gane yaro ya balaga, mace ko namiji.
Na'am.
Sannan ko mun yi bayani akan cewa daga wannan lokaci ne mutum zai ga tasirin abin da ya ɗauke lokaci tun daga haihuwar yaro yana ta fama. To daga nan zai fara ganin abin da ya koya masa ya yi tasiri ko bai ba.
Na'am.
Tunda yanzu ya fara cin gashin kansa.
Na'am.
Da ba shi da alhaki, to yanzu kuma gashi an fara rubuta masa alhaki, ya ci gashin kansa.
Na'am.
Zai iya cancantar shiga wuta ko shiga aljanna.
Na'am.
To daga nan ne abin da iyaye suka yi ta fama, suka yi ta zirga-zirga, suka yi ta kai komo wajen su ga cewa 'ya'yansu sun ɗora a kai.
Na'am.
Daga nan za su fara ganin tasirin abin.
Na'am.
To haka uba zai iya zira wa yara ido tukunna ya ga ina suka dosa.
Na'am.
Daga wannan lokaci sai ya ga suna sallah, suna zumunta, suna kyauta, suna kula da addini, suna kula da zumunta, suna kula da tsaftar jikinsu, suna kula da inda aka abincinsu, suna kula da rayuwarsu.
Na'am.
To wato abin da aka dasa kenan na alheri ya fara haifar da alheri.
Na'am. Na'am.
Idan ko mutum ya ga cewa 'ya'yan sun fara karkata, kullum yana ta fama da su akan sallah, tunda sallah ita ce mun ce ma'auni na farko da ake fara gane cewa yaro ya ɗau tafarki.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu son karatu, na uku girmama iyaye, na huɗu nisancan wato shan kayan maye, sannan kuma koyon sana'a, sannan muka ce kuma nisantan abokai na banza.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya auna ɗansa da waɗannan abubuwan guda biyar, ya ga cewa na farko ya auna shi da sallah, ya ga ya samu maki cewa yana zuwa jam'i ana yin sallah da shi.
Na'am. Yana sallah. Na'am. Na'am.
Sannan na biyu ya ga yadda yake mu'amala da iyayensa, cewa mu'amala ce mai kyau, da uban da uwar duk sun gamsu cewa ɗansu ko ‘yarsu ya gane girmansu.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan suka duba yadda yake mu'amala da ‘yan uwansa na cikin gida, maza ko mata, na ƙasa da shi da daidai da shi da na sama da shi, cewa yana tausayawa na ƙasa da shi, yana girmama na sama da shi, kuma yana kyakkyawan mu'amala da su, ba a kawo kukansa wajen ya ɗauki kaza ko ya daki kaza ko ya ji kaza ko ba a kuka da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma suka ga cewa ba alama cewa tunda yanzu ya fara yin abokai a waje, to cewa abokan ba su zama wato ya kwaso abokai wanda kai daga gani ka san cewa irin abokan da suka biyo 'ya'yanka ko suka biyo 'yarka, irin ƙawayen da suka biyo ta, to daga nan ne zai nuna maka inda ta faɗa a waje.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka ga cewa ya je ya ɗauko maka aboki mai irin halinsa, mai son karatu, mai tarbiyya, mai ladabi, to kaga inna ɗuyura ala ashkaliha taqaw, cewa yana da tarbiyya, don haka ya nemo aboki mai tarbiyya.
Na'am. Mm.
Kaga ya ɗauko maka wani tagajen tagajen aboki ko ta ɗauko maka wata tagajen tagajen ƙawa, to cewa lalle an samu matsala a tunaninta na irin abokin rayuwa.
Na'am.
To sannan kuma ka lura cewa yaron nan yana son karatu, yana son ilimi na addinin da na zamanin, duk yana mai da hankali yana yi.
Na'am.
To kaga asasin da mutum yayi da abin da ya dasa da zama cewa an samu nasara.
Na'am.
In kuma kaga cewa yana ƙin karatu, yana ƙin sallah, baya girmama iyaye, ya kwaso maka lalatattun abokai, to ta hanyar lalatattun abokai duk wani sharri yake haifuwa.
Mm. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Shan shaye-shaye, rashin zuwa makarantar, rashin sallan, sace-sace, neman rigima, duk abubuwa marasa kyau suna faruwa ne daga abota da yaran da su ba a yi musu tarbiyya ba, iyayensu ba su kula da su ba, to su kuma suna son su yi abota da ko 'ya'yan malamai ko 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan shahararru ko 'ya'yan fitattu ko waye, su haɗa kai da su.
Na'am. Na'am.
To sai ka ga a hankali a hankali yaro yana zaune da su, sai ka ga an samu matsala.
Na'am.
Da haka waɗannan abubuwan guda biyar da su za mu fara auna yaranmu maza ko mata a lokacin da suka fara yin wayo da lokacin da muka ga sun fara fita waje.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma wajen fita wajen nan da haɗuwa da wasu a waje, to a nan ne za ka yi asarar ɗanka gaba ɗaya idan mutum bai a hankali ba.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Abokan da zai je ya ƙulla abota da su, su za su zame masa kamar iyaye.
Na'am. Na'am.
Don yaro ya fi jin maganganun abokansa da sa'anninsa da abokan hulɗarsa fiye da na iyayensa.
Subhanallah.
To in yayi sa'a bai sa'a ko kuma yayi sa'a ko aka yi rashin sa'a, sa'a shine ya samu abokai nagartattu wanda su ma suke da hali irin nasa.
Na'am.
Kaga kullum zai ga zai ce zo mu tafi masallaci, zo mu tafi makaranta, suna girmama manya, su ne dai ma'aunan da ake fara duba.
Na'am. Na'am.
To ko kuma ita ƙawace sai kaga cewa ta je ta yi ƙawa da wasu waɗanda daga zuwa irin sun kawo mata ziyara gida, sai ka lura da ƙawayen da ta kwaso.
Mm.
Sai ka ga su ma irin yadda kai wa ‘yarka ne, to sai ka gode wa Allah cewa ta samo ƙawaye irin masu hali irin nata.
Ya salam. Na'am.
To kaga za a ci gaba da tafiya, tunda ba za ka hana yaro ya abokai ba, ba za ka hana mace ta yi ƙawaye ba.
Na'am.
To amma kuma daga ƙawayen nan ne mutum zai ga cewa yana da ɗa ko ba shi da ɗa, yana da ‘ya ko ba shi da ‘ya, domin su suke musu tasiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To bayan ƙawaye, abin da yake fuskantar iyaye na barazana a lokacin da 'ya'yansu suka balaga, suka fita waje, suka fara haɗuwa da mutane, shine alaƙa jinsiya.
Subhanallah.
Wato alaƙa ta jinsi da jinsi, mace da mace, namiji da namiji, namiji da mace.
Na'am. Na'am.
To yanzu duka wannan harkokin guda uku duk sun lalace. Alaƙar namiji da namiji idan ba a sa ido ba tana da hatsari.
Na'am.
Alaƙar mace da mace idan ba a sa ido ba tana da hatsari.
Na'am.
Balle kuma alaƙar namiji da mace wanda dama ita aka fi gani a fili.
Na'am.
To wannan shine saƙonni da ya kamata iyaye su sa ido sosai, cewa kar su ce to ai yanzu yaro ya riga ya yi wayo, ya yi hankali, ya fara fita, ya yi ƙawaye, ya yi abokai, shikenan ai ni na gama aikina.
Mm.
Har yanzu baka gama aiki ba, aikin ne dai ya ragu.
Subhanallah. Na'am.
Yanzu sakamakon aikin za a fara girba. Kuma a wannan lokacin ba kamar yadda aka saba yaro a yi masa faɗa ko a tutsiye shi ko a yi kaza, yanzu ya zama kamar aboki ne, sai dai a kira shi, ta zama kamar ƙawa ce, sai dai a kira ta a zauna da ita, a tattauna, a ji ra'ayinta, in kuma da wani abubuwa da ake ganin na kuskure a nuna mata, a haska mata, saboda masu yin tarbiyya da masu rusawa kowanne suna nan.
A tattauna. Na'am. Mm. Mm.
Wani malami yana cewa duk sanda ka ɗauki mutum 1000 su yi maka gini,
To.
kuma ka ɗauki mutum ɗaya ka ce ya dinga rushewa, to wannan ɗayan da yake rushewa sai ya cimma dubun can da suke ginawa,
Mm. Subhanallah. Sai a jira su.
sai ya jira su.
Mm.
To ina kuma lokacin da aka wayi gari mai rusawan ne mutum 1000, mai ginawa mutum ɗaya.
Ya gina mutum. Ya Allah, subhanallah.
Kaga za mu a baka ka buga ba.
Ƙwarai da gaske.
Yace mata ya bulugul bunyanu yawman tamamuhu idza kunta tabanihi fa ghayruka yahdimu.
Mm. Wa ghayruka yahdimu. Na'am.
Walau alfu banin khalfuhum hadimun kafa fa kaifa bi banin khalfuhu alfu hadim.
Mm. Mm. Yahdimu. Subhanallah.
Yace da za a samu masu ginawa mutum 1000, mai rushewa mutum ɗaya ya isa ya cin musu.
Mm. Mm.
To ina ga inda aka waye gari masu rushewan ne wato mutum 1000, mai ginawa mutum ɗaya.
Dubu. Subhanallah.
Saboda haka mun faɗi cewa inda yaro za shi in ya fita gurare ne guda biyar.
Mm.
Za shi makaranta, ita aka fi sha'awa, ko ta addini ko ta zamani.
Na'am. Mm.
Za shi kasuwa, za shi masallaci, za shi gidajen 'yan uwa da dangi da abokai, dama na aka fi sa yaro za shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai kuma idan akwai ra'ayin wasanni da sauransu, ko a ce yana wajen wasa.
Na'am.
To saboda haka za ka yi tunani yanzu a guraren nan guda biyar da muka lissafa, ina kake sa ran za a samu 'yarka ko za a samu ɗanka in ya fita waje, ina yake zuwa?
Ɗanka, na'am.
Meye lokutan da yake ƙarawa a waje, ina yake zuwa?
Na'am.
A makaranta yake? A masallaci yake? A kasuwa yake?
Na'am.
A gidaje da majalisa da gurin hiran abokai yake?
Na'am.
Ko yana wajen dangi da sauransu, ko wajen wata sana'a ya tafi koyo?
Na'am.
Duk inda yaro zai fito waje dai, iya gurin da ake sa ran zashi kenan, tunda bai riga ya zama ma'aikaci balle a ce ya tafi ma'aikata, ko ya tafi kamfani, ko yana kaza ko yana kaza.
Na'am. Ya je aiki, eh. Na'am.
So da haka tunaninsa duk waɗannan ne. To in a makaranta ne, cikin makaranta mafi yawa kaga an fara zuwa institution.
Na'am.
Institution dukkansu balagaggu ne. Duk wanda suka haura 18 ne, 19, tunda an gama secondary school.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Waɗanda suka tafi jami'o'i za ka ga 19, 20, 21, 22, da mazan da mata.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan ma alaƙoƙi sun buɗe. In ka kalli mun ɗauki cikin guraren da yaro za shi guda biyar, shine na makaranta. To a makaranta ɗin kaga akwai maza ‘yan uwansa in namiji ne, akwai mata ‘yan uwanta in mace ce, sannan akwai maza, akwai mata, akwai malamai, akwai ma'aikata, akwai abokan tafiya, akwai wanda za ta shaƙu da shi ko wanda za ta shaƙu da ita, ko shi ma wanda zai shaƙu da shi ko wanda zai shaƙu da ita.
Makaranta, na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Masha. Mm. Na'am.
Tunda da wuya ka ga yaro ko yarinya a makaranta ba su shaƙu da wani ba, wataƙila ma har shaƙuwar ta kai tana iya ɗaukan sirrinta na gida da mu'amalarta da damuwarta ta gaya masa, ko kuwa ƙawarta ce ta aminta da ita, za ta zo tana gaya mata damuwarta ko abin da take fuskanta na matsaloli a gida da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kuma tunanin aure ya fara zuwa musu. Ko da kai ka tura ‘yarka karatu ne, to fa ka shina shekarunta ya kai ta fara tunanin abokin rayuwa na aure.
Na'am.
To wasu za ka ji suna ce ma 'ya'yansu a makaranta, mu mun fi son ku yi karatu.
Mm.
Yanzu akwai yarinyar da ta bugo min waya tana kuka cewa babansu ya ce shi ba zai musu aure ba ko za su kai shekara 30 sai sun gama jami'a.
Mm. Subhanallah.
In dai ba su gama jami'a ba, ba magana aure.
Eh.
Ta bugo min ce, to ya za a yi da babanku, ra'ayinsa kenan. Dama akwai masu wannan ra'ayi cewa ba za su aurar da 'ya'yansu ba sai sun gama karatu.
Subhanallah. Sun gama jami'a, na'am.
Akwai kuma waɗanda za su ce su kuma za su aurar da 'ya'yansu su je su yi karatun a gidan mijinsu.
Na'am.
Akwai waɗanda za su ce ki ci gaba da karatu, duk sanda Allah ya sa kika samu miji wanda ba zai bakki ki ba zai hana ki ci gaba da karatunki ba, sai ki auren kuma ki ci gaba da karatunki.
Eh, sai ki aure. Wato. Ya salam, na'am.
So zaka ga wasu a jami'an, zaka ga matan aure ne, suna da aurensu kuma suna karatu.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wasu kuma zaka tarar da aurensu ma suka shigo.
Na'am.
Wasu kuma suna tsakar karatun ma suka samu miji, iyayen suka yi musu aure. Wasu kuma suna nan suna jira iyayen sun sa musu doka cewa sai sun gama karatu sannan za su yi musu aure.
Mm. Subhanallah.
Akwai wani saurayi da tambaye ni ce, kai yaya har yanzu baka yi karatu ba? Yace ai da na ɗauko babana magana aure sai in ga ya ɓata rai.
Inna lillahi wa inna.
Na ce to sai ka gama karatu kenan. Yace to abin da shi ma yake tsammani kenan.
To.
Amma shi fa gaskiya ya matsu yana son auren. Na ce to ai ka bari ka gama karatun.
Subhanallah.
Na ce ka san iyaye dangane ga aƙidar karatu da aure sun kasu kashi uku.
Na'am.
Shine na gaya masa waɗannan kashe-kashen. Na ce ma akwai waɗanda za su wa 'ya'yansu aure su tafi da karatunsu.
Na'am. Na'am.
Kuma auren ba zai hana karatun ba, karatun ba zai hana auren ba.
Tun ba zai hana Na'am.
Akwai waɗanda suke ga in suka yi aure wa 'ya'yansu karatu lalacewa zai.
Ya rushe, na'am.
Zaka sun fi so a tsaya a yi karatu.
Na'am.
Akwai waɗanda suke ga a'a, 'ya'yansu in suka samu miji a level 100 ne, 200 ne, in dai ta samu miji wanda ya dace kawai za a yi mata aure.
Ko ta yi aure. Mm. Na'am.
To kaga wannan shine alaƙoƙin da yake ƙulluwa tsakani. To da wuya ka ga yarinya ta yi jami'a har ta gama ba ta da saurayi.
Mm. Na'am.
Da wuya ka ga yaro ya yi jami'a har ya gama ba shi da budurwa. Sannan da wuya yarinya ta yi jami'a ta gama ba ta ƙulla ƙawa da wata wacce take ganin ƙawarta ce, ko ta karatu ko ta sirri ko ta kusa ko aminiya ba.
Na kusa. Mm. Mm. Na'am.
Haka nan shi ma yaronka ba zai rasa aboki wanda suka shaƙu suka ƙullu, wanda wannan abota fa ita ce take ta tafiya a cikin ofis, a cikin siyasa, a cikin aikin gwamnati.
Na'am. Na'am, na'am.
Wanda hawan tasirin waɗannan 'yan matan da suka yi da abokan da suka yi, wata sai kaga har ya fi tasirin iyaye.
Mm.
Za ga mutum in ya shiga siyasa ko ya shiga aikin gwamnati ko ya samu harkar kasuwanci ya yi kuɗi, za ga waɗanda suka fi masa tasiri wajen cin moriyarsa su ne matarsa da abokansa fiye da iyayensa da danginsa.
Mm.
Ana samun wasu da irin wannan.
Mm. Na'am, na'am.
Saboda sun haɗu da su a marhalar da suke buƙatar wanda za su gaya wa sirrinsu, wanda za su yi hira da shi, ya saurare su, wanda zai ji damuwarsu, ya ji tunaninsu.
Ya saurare su. Mm. Mm.
To waɗannan su ne da su aka shirya tunanin, da su aka yi rayuwar lokacin tunanin.
Na'am.
Iyaye a wannan lokaci za ka ga ko dai ba su da lokaci ko kuma suna ga yaransu sun yi girman da ba su zauna da su suna yin hira ba.
Gaskiya ne.
Wani sai ka ga ya haramta wa 'ya'yansa zaman hira da zaman shawara da zaman tattaunawa, kai masa waya ya maka waya ka ji.
Subhanallah.
Akwai wanda yake gaya mu ya ce wallahi malam saboda shakuwa da muka yi da ɗana, mutane suka gamu da shi ca suke yi ƙanina ne.
Mm. Ina.
In suka gani sai ce ina wannan naka, to wani za su gama a mota tare, ko yana tuƙa ni ko ina tuƙa shi, muna tafiya tare.
To. Subhanallah. Subhanallah. Ya salam, ya salam.
Yace kai matarsa ta farko da zai aura ma ni na raka shi zance.
To.
Ce ni na raka shi zance.
Da kyau.
Haka aka sallama ce to kai bari bakko in kun gama ka same ni.
Eh. Subhanallah.
Ce ta yi wannan kawai ba zo mu tafi.
Ya salam.
To kaga wasu alaƙar ko da yara sun yi aure ko sun fara karatu ko sun bar gida sun fara rayuwa mafi yawa a waje, ba sa ƙyale su. Za ka ga uwa dai har yanzu tana tare da 'yarta, za ka ga duk abin da ke damun 'yarta tana zuwa ta gaya uwar.
Na'am. Za ta gaya mata. Na'am, na'am.
Amma idan muka haramta musu wannan ƙofar a lokacin da suke gina tunani, suke gina lissafi, suke gina burika, ba mu tarayya iyaye ba su tarayya da 'ya'yansu wajen gina tunani da gina burin nan ba, to za su je su nemi abokan da za su gina musu ginin da bai da kwari, ba shi da foundation, ba shi da asasi.
Mm. Na'am. Mm. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kuma za su ɗauka waɗanda suka taimaka musu suka gina ginin tunanin nan sun fi waɗanda suka gina musu ruhi suka haife su.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So da haka sai kaga lokacin da za a ci moriyarsu, sai kaga sun yi watsi da iyaye da danginsu, sun nemi waɗannan abokan su ake ba manyan mukamai, su ake ba manyan kwangiloli.
Mm. Subhanallah.
Za ka ga matansu waɗanda suka yadda suka wa rijista su ake taimaka su ake tallafa su ake da su.
Na'am.
Ina iyayensa da suka haife shi, suka sha wahala yi masa tarbiyya, suka sa shi a makaranta, suka kashe kuɗi har yayi karatu.
Mm.
Ina danginsa da aka haife su tare na wajen uwa da na wajen uba, saboda lokacin da yake gina tunani ba sa ciki.
Mm. Kenan malam duk ƙoƙarin nan da aka yi a baya tun daga ran da aka haifi yaro, tun kafin a haife shi ma har aka haife shi aka mishi wannan tarbiyyan, a wannan marhalan idan aka ɗan yi sakaci duk za a rusa wancan abin kenan.
Aka duk za a rusa wancan.
Subhanallah.
In dai baka tsaya kun gina tunani tare ba.
Eh.
Kuma abin da iyaye mafi yawa zaka ga abin da suke ma 'ya'yansu har ma iyalin wataran.
Mm.
Za ga mai gida yana wa iyalinsa kamfa da rowan lokaci. To haka wani zaka ga yadda yake wa matarsa rowan lokaci, haka yake ma 'ya'yansa rowan lokaci.
Subhanallah.
Ba zai yadda 'ya'yansa zo su zauna sai ga kamar ya zauna kai yaya mai kake ya siyasa zaka shiga ne ko kasuwanci zaka yi ko sana'a zaka yi ko mulki zaka yi ko harkar me zaka yi da sauransu.
Eh.
Yadda aka ce wani uba ya ce ma ɗansa, wai me kake tunani in ka gama secondary school?
Mm.
Sai ce baba in na gama secondary school zan je na jarabawa, idan na ci zan tafi jami'a.
Mm.
Yace to in ka je jami'a fa? Yace zan karanta course kaza.
Mm.
In ka gama fa? Yace zan je na NYSC.
Mm.
In ka gama fa? Yace zan je in nemi aiki. Yace in ka nemi aiki fa? Yana ta bin sa dai.
Eh.
Zan je in tara kuɗi. In ka tara kuɗi fa? Sai ya ce zai yi gida. Kaga kenan a tunanin yaron sai ya tara kuɗi, ya yi gida, ya yi mota sannan zai aure.
Eh. Ƙwarai da gaske.
To me za ka yi? Zan sayi mota, zan yi gida. Sai ya ce me zan yi aure. In kai aure fa? Yace to sai na hayayyafa.
Mm.
In ka hayayyafa fa? Sai ya ce sai na yi ritaya. In kai ritaya fa? Yace to ai na tsufa baba.
Mm.
In ka tsufa fa? Sai ya shiru ya ce sai ka mutu. Sai ka tarar da Allah ya maka hisabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga ya dinga bin sa tunaninsa ya nuna masa ga farko ga ƙarshen sa. So da a wannan tsakanin ne za a gina kaza.
Mm.
To kaga in kaga da kuskure a cikin course ɗin da ya ce zai yi ko a cikin tunanin abin da yake so ya zama ko jerin abubuwan da ya jero kaga tartibin bai ba, sai ka gyara masa tartibin.
Na'am. A cikin ta. Na'am. Ko jerin abubuwan dai. Eh. Na'am. Na'am. Ya salam.
To za ka ga cewa yana jin daɗin cewa mahaifinsa yana cikin waɗanda suka taru aka gina tunanin me ake son ya zama, me ake son ya yi, kuma ka ƙarfafa masa gwiwa akan abin da ya ɗauko, kuma ka ba shi shawarwari.
Na'am.
In ma kana da abokai waɗanda suka ƙware a wannan fannin, ka ce to zan tura ka wajen wani, ina da aboki.
Mm. Eh, ya iya haɗa.
Yadda kake sha'awar aikin gwamnatin nan shi har yayi ritaya yanzu yana zaune a gida.
Na'am.
Zan ce ya baka awa ɗaya Ka je ku yi hira da shi ya gaya maka yadda aikin gwamnati yake da tsare-tsarensa, da yadda ake cin nasara, da yadda ake faɗuwa, da yadda ake gina kaza, da yadda ake gina kaza.
Na'am. Ya salam, ya salam.
Zan baka lokaci ka je ku hira da shi. In ya ce muka so yake zama
Ko jami'in tsaro ko wani abu.
jami'in tsaro ko waye, wataƙila ba za ka rasa abokai ko ƴan uwa ba, ka ce da Allah ɗana yana son ya shiga harkar tsaro, kuma kai na ga jami'in tsaro ne, ka kai janar, wataƙila ka yi ritaya, zan turo shi da Allah awa ɗaya, ka bashi awa ɗaya da Allah ka nuna masa ya tsarin yake, ya abubuwan yake da sauransu.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Mun shawarwari. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Sai ɗauki bayiransa da ɗan littafin, sai ce baba ne ya tura, ce dama gaya min za ka zo, zauna a nan.
Sai rubuta.
To ka san harkar tsaro ga yadda take, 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 ga ya riga shi ya goge, ya zama khabir.
Mm. Kaza shine kaza. Eh. Ƙwarai da gaske.
To sannan kuma haka abubuwan za su yi ta tafiya a cikin kasuwanci, a siyasa, duk abin da yaro ya zaɓa.
Mm. Mm. Mm.
In mace ce wani fanni take so ta karanta, za ka iya neman wacce za ta zo ta ba ta shawarwari akan wannan.
Na'am.
To sai ka ga da tare da mu aka gina tunanin, ko ba mu sake su a wannan lokacin ba.
Mm. Na'am.
In aiki suka fara muna tare, zama kai ne abokin shawarar ɗanka, kai ne abokin shawarar ƴarka, ke ce abokin shawarar ɗanki.
Na'am.
To za ka ga yaran ko sun shiga ofis, ko sun yi arziki, sun shiga kasuwanci, ko sun shiga siyasa, ko sun shiga malanta, ba za su aje iyayensu ba.
Na'am. Na'am.
Za ka ga hatta harkar gwamnatin da harkar aikin da harkar kasuwancin da iyayen za a haɗu a gudanar.
Na'am. Ya salam, ya salam.
Saboda da iyayen aka taho, kuma ba a aje su ba a lokacin da aka gina tunani, da su aka gina tunanin har aka kai ga nasara.
Mm. Malam, ko shi sa ga wasu cewa sun zama manya amma a kullum suna zuwa wajen iyayen suna neman shawarwari, suna tambayar su abubuwa.
Sosai, ƙwarai kuwa, sosai na gansu da yawa waɗanda za ka ga duk abin da za su yi suna shawara da iyayensu ne.
Ya salam. Mumtaz.
Kuma iyayen suna da wayewar da su ma za su iya tafi da su akan zamaninsu. Suna tafiya tare cikin mutunci da girmamawa da sauransu.
Mm, na'am. Na'am.
Amma akwai wanda za ka ga in ka gan shi ya je wajen iyayensa sallah ce, ko in sun buƙaci, in ya ji ma ba ko ba komai, yana ga ai harka ba ma ta baba bace, ko tunanin baba bai kai ma a shigar da cikin wannan ba, ko ma ba irin tunaninsa kenan, ko ba irin lissafinsa kenan ba, ko kuma ma ba shi da ilimin da zai iya baka wata shawara, ko bai da gogewa, ko bai san zamanin ba da sauransu.
Subhanallah. Inna lillahi. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Sai kaga iyaye an ajiye su, ba su zama abokan shawara, ba su zama abokan tafiya ba, sai dai kawai akwai mutunci yau a kai su umara, a kai su haji in ana da hali, a gina musu gida, a ajiye musu ma'aikata, kawo musu abinci, amma ya ake gudanar da rayuwa ba a saka su a ciki.
Kawai masu addu'a ne kawai. Mm. Mm.
Amma kyautatawa ta ɗan adamtaka ana yi musu, ci da sha da sutura da magani da gurin kwana da haji da umara, har ma ajiye musu kuɗin da in sun yi baƙi za su iya bayarwa ga waɗanda ma suka kyautata ɗin kenan.
Subhanallah, subhanallah. Mm. Mm. Malam, waɗansu kan ɗauki uzurin cewa iyaye sun girma, wani lokaci za ka ga cewa ƙila akwai cututtuka ma, misali hawan jini da makamantansu. So kasancewa a dinga sa su a cikin matsaloli na rayuwa ko a dinga nuna musu cewa ya matsala kaza za a magance ta, da kuma irin soyayya da aka san iyaye akan 'ya'yansu, za su dinga shiga damuwa, wataƙila ma ciwon ya dinga abun nan.
Eh, dama ba a saba musu ba ne ai.
Mm.
In baka saba ma iyayenka da suna shiga cikin lamarinka ba tun kana suna da lafiya, to sai in suka tsufa ba su da lafiya, ai bai kamata ka gaya musu damuwarka ba, tunda damuwar ba su san yadda aka yi ta faru ba.
Na'am. Ya salam. Na'am.
Amma inda su aka gino da nasarorin da matsalolin duk sun shina, to ba za ka ga ba za su damu ba, suna ma da labarin yadda matsalar ta faru, kuma sun san hanyar da aka bi aka ware ta baya.
Na'am. Na'am, na'am.
Amma idan tun farko dama baka saka iyayenka a rayuwarka ba, abin da kawai suke ji an yi nasara, an shiga matsala, ya aka yi aka shiga matsalar ba su sani ba, ya aka yi aka fita ba su shina ba.
Na'am. Subhanallah. Mm. Ya aka fita?
To in irin wannan labaran kaɗai kake ba iyayenka, to ya kamata lokacin da ba su da lafiya ko lokacin da suke cikin damuwa ko suka tsufa ko suke da wasu ciwuka, to ka taƙaita musu irin waɗannan labaran.
Na'am. Mm. Mm.
Amma idan sun sani, ko ka je duba mahaifinka a asibiti, zaka ya ce maka ya harkar nan an warware ko, saboda tana ransa, kuma yana sa ka, yana tashi da daddare yana sa ka addu'a.
Allah sarki. Ya salam. Ya maka Ya Allah.
Kuma duk malamin da zaka tara su yi maka addu'a ko sa sauke maka Qur'ani sau miliyan guda, addu'a mahaifi guda ɗaya ta fi tasu duka.
Mm. Ya Allah, ya Allah.
Duk irin addu'ar da za a yi maka a waje ko a gwamnati ko a waje ko a waje, addu'ar mahaifiya duk ta fi tasu.
Mm. Ya salam, ya salam.
To da kan ka watsar da mahaifanka kuma ina zaka je ka nemi addu'a ta albarka?
Babu, babu.
Duk musifar da ta tunkaro ka, wallahi ka gaya babarka ta tashi da daddare ta ce Allah ga ɗana yana cikin damuwa, shikenan zaka ga abin ya wuce.
Mm. Ya salam, ya salam, ya salam.
So haka idan mutum kuma ya riga ya san bai saba wa iyayensa da sanin matsalolinsa da nasarorinsa ba, to kawai sai dai dinga gaya musu ai mana addu'a. Kuma ya taƙaita musu labaran da ya san na tashin hankali ne ko na damuwa ne ko waɗanda suke za su kawo tashin hankali. Ya gaya musu nasarori, ya ce ɓoye musu ɓangaren da ake da matsala, saboda kar su ji matsalar ba su san yadda ta taso ba, wata matsalar ma ba matsala ba ce.
Mm. Subhanallah.
Idan sun saba sanin halin da ake shiga, za su ɗauka wannan matsalar ma ita ma kanta nasara ce, domin ita ma matsala karatu ake a cikinta.
Mm.
In mutum yana da hankali, in Allah ya bashi karatu ne, in bai samu ba ma karatu ne.
Ƙwarai da gaske ƙwarai. Na'am, na'am.
Ranar da kai nasara Karatu ne, ranar da ka faɗi ma karatu ne. A cikin faɗuwa akwai karatu da darussa, a cikin cin nasara akwai darussa da makamantansu.
Na'am, na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na malam, muna magana akan cewa yara sun fito wajen gida, sun je jami'a ko kuma a anguwa da sauran, sun fara mu'amala da mutane na waje. Idan suna cikin gida muna iya controlling abubuwa da yawa na rayuwansu. Me ya kamata mu ba su, me ba za mu ba su ba, me kuɗi za mu ba su ko ba za mu ba su ba sauransu. Malam, sun fara fita, sun fara ganin wasu suna da kaza, wannan na da mota shekarunsu ɗaya, wani yana da kaza shekarunsu ɗaya, in an je jami'a wannan na kashe kuɗi wani. Malam, za mu yi ƙoƙarin daidaita wannan tunda mun tarbiyantar da yaran mu kar su koyi gata kan mu shagwaɓa su da sauransu. So kuma gashi sun fara shiga cikin wanda suke da irin wannan abubuwan. Ya za mu ƙoƙarin controlling wannan abun kuma mu daidaita tarbiyya?
To wannan yana da wahala kamar yadda ka faɗa cewa in har mutum yana da hali ne sai kai taimaka ɗanka tarbiyyan kada ka fito, kuma akwai lokacin da ya zo za ka bashi kuma.
Mm. Mm. Na'am.
In da baka saba masa da mota ba, yanzu yana buƙatar ta. In baka saba masa da kuɗi ba, yanzu za ka bashi kuɗi.
Mm. Na'am.
Tunda ya san kuɗin, ya san ciwon su, ya san damuwarsu, kuma yana da larura da buƙata, to yanzu kaga dole ka dinga bashi ɗan wani abu.
Mm. Na'am. Na'am.
Musamman mace. Ni bana goyon bayan tun farko dama mace a dinga barinta cikin damuwa da buƙatu ba.
Mm. Mm.
So da in kana barin ƴarka cikin talauci da buƙatu, to za ta dinga roƙo, za ta dinga kwaɗayi.
Hasbunallah.
A wajen roƙo da kwaɗayi nan ne za ta haɗu da wasu mutanen da su suna da hali amma ba su da tarbiyya. So za su jawo ta, a ba ta ci, a ba ta sha, a ba ta abinci, a abin nan za ta ji rayuwa ta canza, tana cin abubuwa da yawa ba irin na gida ba, ana ba ta kuɗin kashewa.
Mm.
Tunda dama abin da mace take so kenan a rayuwarta, ta samu wanda zai tallafa mata.
Na'am.
Yasa wata mata ta ce, ai in mace ta samu mutum uku, to ta samu kariya. Uba na gari, miji na gari, ɗa na gari.
Ya salam.
Uba na gari ya kula da ita tana yarinya, miji na gari ya kula da ita ta yi aure, ɗa na gari ya kula da ita in ta tsufa.
Mm.
To in ta rasa waɗannan, babu tausayin uba lokacin tana gida, ba tausayin miji lokacin da ta yi aure, ba tausayin 'ya'ya lokacin da ta tsufa, to ta gama tozarta. Waɗannan ukun su ne kariyar mace.
Mm.
To kaga idan mutum ya bar 'yarsa za ta fita, ana siyan abu ba ta iya siye, ana ci ba ta iya ci, kuma yana da hali. In ko ba shi da hali, to ya dinga zaune da ita na ga mata, kinga kar ki zama mai kwaɗayi, kada wani ya baki wani abu ki karɓa ko wani abinci, saboda akwai hatsari.
Mm.
Wani kafin ya baki abincin nan sai ya saka wani sinadari.
Subhanallah.
Wani lalatacce ne, so yake ya lalata da ke.
Mm.
Wani kuma ɗan ƙungiyar asiri ne, so yake ki sha wani abu.
Na'am.
Yanzu kwanan nan aka tsinci wata budurwa an kashe ta a wani kango.
Subhanallah.
Kaga irin wanda za a ce ku zo ne a tafi zance ko a tafi wani guri, su ko waɗanda aka ba su an ba su ‘yan tsafi ne, cewa ku samo yarinya ku kashe ta, ku ciri wani abu a jikinta ku kawo.
Eh, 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 eh. Subhanallah. Na'am.
To kin ga biki san mutum ba, ba yadda za ka ya baki sha abin sha ki sha ko abinci ki ci ko ya ɗauke ki a mota.
Mm. Na'am.
Ko kina tafiya mutum ya fake mota ca bismillah, rage miki hanya, san banza.
Rage miki hanya.
Duk waɗannan abubuwan mutum sai an wayarwa da yara kai, ku nisanci irin waɗannan.
Mm.
Sannan kar ki kuskura wani dan kuna karatu da shi ya ce wai a tafi wani shago a je za a yi wani discuss ko za a yi wani me ake kiransa, za a je a yi karatu ko bitar karatu.
Mm. Na'am. Na'am.
To duk waɗannan abubuwan sai mace ta an wayar mata da kai akan ta nisanci wannan. To da mace ta fara wannan kuma za ta yi baƙin jini
A wajen mutane ko ƙawaye kenan.
a wajen ƙawaye da samari.
Na'am.
Amma baƙin jinin kuma zai zame mata alheri lokacin da ta zo aure.
Ya salam.
Za su yi ta gaya mata, ai wannan yarinyar girman kai gare ta, ba ta kula kowa, ba ta kula maza, ba ta kaza kaza.
Ba ta kula maza. Mm.
To kuma wannan wanda zai aure ta shi kuma irin wannan yabon yake so.
Ya salam.
Ka zo neman yarinya ka ji an ce tana kula maza, me za ka yi da ita?
Ina.
Amma ka an ce ai girman kai gare ta wannan, ba ruwanta da kowa, ba ta kula kowa, ba ta kaza, ba a ba ta abu ta ci, ba a rage mata hanya, to sai ka ce wannan kamila ce.
Ya salam. Mm. Ya salam.
Kuma in ka aure ta ba za ka ji tsoro ba, domin lokacin da take budurwa take ganiyarta ba ta wulaƙanta kanta ba, ina lokacin da ta yi aure ko ta fara tara 'ya'ya.
Mm. Bari can ta yi aure. Na'am, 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 na'am.
Kaga sai ka samu nutsuwa da ita. Amma ko ka tarar da mace ta zama kamar shashasha, ja wancan ya ja ta, ta shiga motar wancan, ta ci abinci a hannun wancan, ta bi wancan ya tafi shago da ita, wancan ya ɗauke ta kai ta gar kaza.
Na'am. Subhanallah.
To ya kake da tabbas cewa in ka aure ta ma ba za ta ci gaba da alaƙa da waɗannan masu kai ta shagon kafin ta yi aure ba?
Subhanallah. Na'am, na'am.
To kaga a nan duk ake gane halaye da inda yaro ya dosa.
Na'am, na'am.
Saboda haka shi yasa na ce wannan marhalar iyaye sai sun yi addu'a, sai kuma sun yi amfani da hikima, sun sauko Daga ba wai daga matsayin iyaye ba, amma su sauko wa 'ya'yansu daidai yadda 'ya'yan za su iya sakin jiki da su, su gaya musu damuwarsu, su gaya musu bukatunsu, kuma su samu lokacin da za su dinga hira da su, suna jin irin mutanen da suke haɗuwa da su a makaranta, me ake ciki.
Mm. Na'am, na'am. Salam. Me ake ce musu? Na'am.
Shi yasa ai ba haihuwa ba ce matsala, tarbiyyantar da abin da aka haifa.
Na'am. To malam, ana nuna cewa lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata nan, sai a majalisi na gaba za mu ɗaura insha Allah. Masu kallon mu, duka duka na lokaci mana halin sa, sai da Allah sake tayar mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. A madan abokan aikin su ta gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.